Shi Allah ya fi mu sanin dalilin da ya sa bai anshi rayuwa na ba tukunna. Dangane da maganar da ta bazu a gari na maganan wasu sun ce ina nan a kulle, wasu sun ce na mutu. To yau 30 ga watan Afrilu 2025 ni ke magana, ba AI ba ne, ba surkulle ba ne, a'a, babu yaudara. To ku da kuke murna, saurin me kuke yi? Mutuwa ko yanzu ko an jima ko gobe. Kuma ni ku da kuke murna, yau in na faɗi na mutu, wallahi alhamdulillah, ni na gode Allah.
To masu kallon mu, barkanmu da wannan safiya, barkanmu da sake kasancewa ta wannan kafa taku mai albarka ta GTR Hausa kenan. Kafar da ke yaɗa shirye-shiryenta a kafafen sada zumunta da kuma kafar intanet. To kamar shafinmu na YouTube da kuke bibiya da ma na Facebook har ma da shafinmu na intanet wato gtrhausa.com. Da kuma a daidai wannan gaɓa za mu tattauna ne dangane da abin da ya faru a baya-bayan nan na yadda aka shafe tsawon lokaci ba a ji jagoran tafiyar nan ta kafar yaɗa labaran nan wadda take nema wa al'umma haƙƙinsu ba dangane da abin da ya shafi abubuwan da suke ganin an take musu haƙƙi, wato ta Brekete Family da kuka fi saninsa da Ordinary Ahmad Isa. Da kamar dai yadda kuka ji ɗanɗano jiran rabo, kun ji muryarsa da saƙon da ya isar a taƙaice, ko in ce wani yanki na abin da ya shafi kawo ƙarshen wannan jita-jita da aka yi ta yaɗawa kala daban-daban. To amma dai muna tare da ɗan uwa abokin aiki wato Malam Buhari.
Malam Bashir, barka da wannan lokaci.
Yawwa, barkanka. To ga wannan batu da yake ta kai komo. Shin misali da fari ma ya ka kalli wannan batu?
Bashir, tun daga farko abin da ya kamata a ce mutane sun fara lura da shi shine wannan kafafen sada zumunta na zamani ɗin sukan taka rawa a ɓangarori da dama, wani ɓangarorin kuma akan samu matsala. Ta inda ake samun nasarar tasu a ga rawar da suka taka ta cancanci a ce an yaba mata shine ta yadda wasu daga cikin masu ilimi na aikin jarida wanda suka je makaranta suka koya suka yi wa wannan ɓangare ƙawanya domin isar da saƙonni da kuma gudanar da aikin jarida kamar yadda dama ta ba su da kuma tace labarai da tantance shi wajen tabbatar da dukkanin abin da za su yaɗa ya zama gaskiya.
da kuma tace labarai
A matsalar kuma da ake samu shine yadda wasu suke yi wa abin shiga sojan badakkare, su faɗa cikin lamarin wanda kuma ba abin da suka fi mai da hankali sai dai yaɗa jita-jita da ƙirƙiro wasu labarai da ba su da tushe ballantana makama, wanda da yawa daga cikin mutane kuma sukan fifita kowane ɓangare. In sun ga wancan labarin, yana dai da kyau a ce duk lokacin da ka ga labari, abu na farko ka ga meye source ɗin labarin, waye ya buga labarin, ka kuma koma profile ɗinsa ka duba akwai wani matsala da ya taɓa bugawa wanda ya kasance ya buga labarin ƙarya ko kuma wasu abubuwa. Kuma duk da yake dai duk yawanci ma waɗanda suke buga irin wannan labarin, musamman wanda suke da gogewa a fage na aikin jarida, kana ganin sunansu ko hotonsu ko kuma logo ɗinsu ka san da cewar wannan wane ne, kuma ka tabbatar da cewar ba zai iya kawo wani labari da ya sha bamban da abin da yake faruwa ba.
Haka to ka san da yake kusan na iya cewa rashin ko in ce jin shirin nasa kusan wasu sun ta alaƙanta shi da abin da ya faru kusan na ƙarshe-ƙarshe na batun tattaunawarsu da sanatan nan ta Kogi ta tsakiya kenan, dangane da abin da ya shafi sato kasa katsinsu a tsakaninsu da Senate President kenan, ko in ce abin nan kakaki, ko in ce tuna mini muƙamin nasa da muke fassara shi a
To ai ko ma dai yaya ne dai masu sauraro sun fahimci wanda kake nufi amma Akwai dama akwai buƙatar, ko in ce ba wannan shine labari na farko Da shi Ordinary President ya yi ba, yake samun matsaloli irin wannan.
shugaban majalisar ta tarayyar ita Natasha kenan. wanda
Kuma ba za a kira wannan abin da wani sabon abu a fage na aikin jarida ba. In ka waiwaye baya, akwai da yawa kafin shi waɗanda sun zo a irin wannan yanayin kuma sun faɗa cikin makamancin irin waɗannan matsalolin. Wasu ma in ka bincika a duk shekara, kamar yadda wata cibiya take fitar da adadin 'yan jaridan da suka rasa rayukansu a fage na aiki, za ka ga ko shekara 2 da suka wuce akwai guda daga cikin ma'aikatan Al Jazeera ne wanda yana tsaka da aiki. Akwai kuma wani a Palestine, shi ma yana tsaka da aiki, irin waɗannan abubuwan suke faruwa da shi. Tabbas duk wanda ya ji kalamai da suke fita daga bakin shi Ahmad Isa zai tsorata sosai, la'akari da yadda kalaman nashi suke nuna cewar yana cikin matsala, yana kuma cikin tashin hankali, a kowane irin lokaci zai iya samun barazana. To ba wannan ne abun dubawa ko kuma tashin hankali ba, duk da dai yes, abin tashin hankali ne, amma abin da nake so masu sauraro su fahimta shine wannan ba sabon abu ba ne a aikin jarida.
Ba dai tare da ɓata lokaci ba, bari mu sanya muku cikakken saƙon shi Ordinary Ahmad Isa domin ku ji daga bakinsa, duk da dai kun ji ɗanɗano jiran rabon kenan. Kafin mu zo mu ƙarƙare muku wannan takaitacciyar tattaunawa da muka yi da ɗan uwa abokin aiki, wato Buhari Ali Abdullahi, wanda kuka ji mu da shi dangane da abin da ya shafi wannan takaddama da ta kusan shafe tsawon lokaci ana ta kai ruwa rana a kanta, kuma ta zama a wani maudu'i da ake
tattaunawa a
kafafen sada zumunta. To kai tsaye dai, ko in ce ba tare da ɓata lokaci ba, ga Ordinary Ahmad Isa da bakinsa.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da safiya.
Barka.
Sunana Ordinary Ahmad Isa, wanda aka fi sani da Ordinary President. Yau na bugo ne da safiyar nan domin in ainihin a taya maƙiyanmu baƙin cikin kasancewan abin da suke nufi ba hakan ba ne, sai dai in lokacin da Allah ya ce lokaci ya yi, kuma wannan yana iya faruwa yanzu, yana iya faruwa an jima. Shi Allah da ya ara min rayuwan, da ya bani ikon wannan abin da muke yi, yake share wa marasa galihu, marasa gata, marasa iyaye, marasa maza, marasa mata, wanda ba su da komai, ba su da kuɗi, ba su da kowa sai Allah. Shi Allah ya fi mu sanin dalilin da ya sa bai anshi rayuwa na ba tukunna. Dangane da maganar da ta bazu a gari na maganan wasu sun ce ina nan a kulle, wasu sun ce na mutu. To yau 30 ga watan Afrilu 2025 ni ke magana, ba AI ba ne, ba surkulle ba ne, a'a, babu yaudara. To ku da kuke murna, saurin me kuke yi? Mutuwa ko yanzu ko an jima ko gobe. Kuma ni ku da kuke murna, yau in na faɗi na mutu, wallahi alhamdulillah, ni na gode Allah. Waɗanda suna nan suna jira. Kuma magana ƙasar nan da koma baya da ci baya da aka samu a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya. To Allah ya sa yanzu arewa ta farfado, arewa ta farga.
Alhamdulillah.
Matasanmu da manyanmu masu tsoron Allah, yanzu kowa ya dage. Arewan nan da nake tunanin Allah ya sa mu samu arewa irin arewar da ta dace da mu. Kwanakin baya zan iya tunawa akwai makaddashin mai, ban san mukamin da ana ce mishi deputy senate, deputy chief whip na national na Senate, na majalisar dattawa, da ya zo wannan shirin namu, nake ce mishi 'yan Najeriya fa suna koka, mu talakawan Najeriya muna koka. Sai ya ce ai muryar mu Ƙaramar murya ce. Na ce kuma za su gane shekara 2027, za su gane wace murya ce kakkausa, wace murya ce ƙaramar murya. Za su gane. Kuma ai wasu guraren ba zaɓe aka yi ba, murɗiya aka yi, aka ci cusawan mutane wayanda suke ainihin zaune a kan kujerun da suke madakan iko a yanzu haka. To wannan zaɓen da za a yi, in an ga dama a yi amfani da sojoji, a hada da 'yan sanda, a hada da DSS, a hada da immigration, a hada da 'yan banga, a hada da duk wanda za a hada. Wannan karon magudin da aka saba yi ba zai yiwu ba in Allah ya yarda.
Amin ya
Za mu taka ma kowa ma koma wane ne, Allah ya yarda.
Amin sama.
Kuma wannan abin da suka ga arewa ta fara farga, kan 'yan arewa ya fara haɗuwa, sai aka fara shiga ƙauyaku, sai a shiga wannan ƙauyen a kashe wa'annan jinsin mutanen, sai a nuna kamar wa'ancan jinsin su suka kashe su, ko wa'ancan masu wancan addini ne suka kashe su, sai a tafi wancan ɓangaren kuma sai a kashe, sai ka ga kamar an zo an yi ramu ko an yi ramuwan kisa ne kamar wa'ancan ne. Wannan abin, don Allah mutanenmu na arewa a haɗa kai. A haɗa kai.
Insha Allah.
Wannan maganan wai a ce muna gaba da juna a arewa, ba wallahi ba daidai ba ne. Mu koma mu zauna mu fahimci juna. Ainihin abokan gaban namu suna nan a cikin shugabannin da suke riƙe da madafan iko a Najeriya. Su ba sa son shiga kan talaka ya haɗu guda ne, ko kawunan talakawa ya haɗu guda, domin haɗuwan kawunan talakawa na Najeriya, musamman na arewa, shi ne bala'i a gare su. Ba za su iya bacci ba in suka gane, ba za su iya samun kwanciyar hankali ba in suka gane mu mutanen arewa hankalinmu, abin nan, kanmu haɗe yake guda.
Babu shakka.
Najeriya ba wani maganan bambancin wannan Ibo ne, wannan Yoruba ne, wannan a'a. Ci gaba kowane ɓangare na da irin ci gaban da ya samu, amma arewa tana koma baya. Kamfanoni guda nawa ne a arewa? Gaba ɗaya kamfanonin da ke Ogun State kaɗai sun fi ƙarfin kamfanonin da ke arewa gabaki ɗaya, jihohi 19 nan. Kamfanonin da ke Aba ta fi kamfanonin da ke arewa gabaki ɗaya. Arewa ai sai warehouse warehouse. Kamfanonin ma an kulle, an maida guraren aje kayan da aka shigo da su daga ƙasashen ƙetare. Ina ayyukan suke? Ina ci gaba take? Saboda haka duka mu farga. Kuma maganan wai wannan jam'iyyar, wannan jam'iyyar, ba ruwanmu da jam'iyya. Idan mutum bai cancanta ba, idan mutum ba mutumin kirki ba ne, idan domin kowace unguwa ka je, in ka ce tsakani da Allah a gaya maka mutumin kirki, an san mutumin kirki a unguwa, an san mutumin banza a unguwa. To daga nan za mu fara. Duk wanda yake ganin zai amfani da kuɗi, zai murɗiya, zai wane ne, wallahi ya koma. Yanzu sun akwai shekaru 2 da suka saura, mutum na iya kyautata wa mutane in an gane ba munafurci ba ne a zaɓe shi. Amma magana kuma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, ga shawara: wayannan munafakan da mutum ya tsallaka daga wannan jam'iyyar ya dawo wannan, yawancinsu sai ana dab da za a yi zaɓen 2027 za su dare, za su bauɗe, za su banɗare, za su koma wasu, saboda wayannan mutanen ba su da tabbas. Duk wanda ya zo ya zauna yana zagin abokin shi na da saboda kuna abokai yau, to kada ka raba ɗaya biyu. Wa ranar da kuka samu matsala haka zai je ya zauna ya zancen ka. Duk wanda ya iya barin wata jam'iyyar ya dawo taka jam'iyyar saboda wani dalili ko wasu dalilai, wata ran yana iya bari ya koma wata.
Tabbas.
Masu kallon mu da sauraron mu, yanzu zan dawo ɓangaren masoya. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Allah ya ƙara danƙon zumunci da ƙauna.
Amin ya rabbi.
Ina son in shaida muku ba na kulle a yanzu, amma maganan kamu kun san in dai zan ci gaba da faɗin gaskiya, kamu ko yanzu ne ko an jima ko gobe. Kuma ba na shakkan kamu, ba na shakkan ɗauri, ba na shakkan ma a ce an kashe ni. Rayuwata ba ta hannun kowa face mahalicci na wanda ya busa min numfashi, ya bani rayuwa, kuma yana iya ɗauka a ko da wani lokaci. Ai ya daɗe da suke son su kashe ni, Allah bai ba su iko ba ne. Masoyana, don Allah a kwantar da hankali, don Allah a kwantar da hankali. Ina nan ina raye, ina raye, kuma ba a kulle nake ba.
Masha Allah.
Ya zama dole ne in fito in yi wannan magana domin ɗan uwana Nuhu ya kira ni ya ce, "Ordinary President," ya ce na, ya ce ba shiru za ka yi ba, fitowa za ka yi kai magana, domin duk inda kake tsammanin zancen nan bai kai ba, wallahi ya wuce haka. Nuhu 1212 Polo ɗan uwana ne, amini na ne. Ɗan uwana ne, amini na ne, ɗan uwana ne, amini na ne. Allah ya ƙara mishi lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara mishi daraja.
Amin.
Allah ya fishe shi jin kunyar duniya da ta lahira.
Amin ya rabbi.
Ni ina tare da mutane a rayuwa a 'yan shekarun nan nawa 50 da wani abu a duniya. Irin su Nuhu masu kaifi ɗaya wanda zai gaya maka gaskiya tsakanin shi da Allah ba tare da yana tare da abin da zai biyo baya ba, wallahi ba su da yawa a rayuwa. Ku tafa ma Nuhu 12 Polo. Da wannan jawabin sai a yi haƙuri, tunda na haɗa jawabin ne ga baki ɗaya, kuna iya yankan wannan kusa ta ɓangaren Hausa, in kuma lokacin shirinmu na Hausa ya yi, in Allah da zan iya bugawa, amma ina son in tabbatar da in nuna muku na ji daɗin ƙaunar da aka nuna min. Na ji daɗin ƙaunar da aka nuna min, aka nuna mana. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To masu kallon mu, muryar Ordinary Ahmad Isa kenan wanda kuka ji cikakken ƙarin hasken da yayi dangane da wannan sato kasa katsi da kuma yadda aka ji shi shiru ba a jiyo ɗuriyarsa ba a kwana biyu kenan, wanda lamarin da ya tada ƙura kusan na iya cewa a sassan duniya, ba wai iya Najeriya gaba ɗaya ba, la'akari da akwai al'ummar Hausawa da ma waɗanda suke jin Turanci, tunda shirin nasu guda biyu ne, na yadda aka yi ta tofa albarkacin baki, wanda lamarin kusan na iya cewa mutane sun ɗauke shi ɓangare biyu ne. Wasu suna hankalinsu ne tashi duba da irin gwagwarmayar da suke ganin yana yi, wanda suke ganin rasa shi ba ƙaramin asara ba ce, ba ƙaramar asara ba ce ga wannan al'umma, inda wasu ɓangaren kuma suke ganin ai su an mata gaida Aisha, duba da suna ganin dama kamar ya dame su, la'akari da kamar yana toshe musu wata kafa da suke ganin suna cimma muradansu na rayuwa. Buhari, a wannan gaɓa na san ba za ka rasa abin cewa ba, musamman duba da a mafi yawancin lokuta wasu labaran ma ƙirƙirar su ake a kafafen sada zumunta, ya zama an raba hankalin mutane ko kuma an tada wata hatsaniya ko husuma tsakanin al'umma.
Bashir, da za ka biyo layin tun daga farko har ƙarshe, za ka ga irin waɗannan da ake gani kamar suna fitar da irin waɗannan labari domin tayar da hankali ko kuma rabawa mutane hankali. Inda za ka nutsu ka bibiya, za ka ga suna da alaƙa da irin waɗancan mutanen da su kuma suke ƙoƙarin ganin duk yadda za a yi wani labari na gaskiya kar ya fita. Kamar su suke yi wa aiki, kamar yadda Ordinary President yake yi wa al'umma aiki, kake yi wa al'umma aiki, nake yi wa al'umma aiki. Akwai buƙatar ɗan kafa ma wani ɗan ƙaramin misali a irin waɗannan matsalolin da ake samu musamman akan irin wannan aikin. Ko kai Ina ga shekara 2 ko shekara 3 sai da ka tsallake rijiya da baya a guda daga cikin ƙananan hukumomi da suke jihar Kano, Kunci ne ko Tsanyawa, wani abu mai kama da haka, da ka je bibiyar wani aiki domin da aka ce an yi wanda kuma ba a yi ba. Ina ganin da ƙyar ka kai labari, dan ba dan Allah ya kiyaye ba da yanzu ba wannan maganar ake ba. Haka zalika kuma akwai, ina ga a birnin Kebbi ne, wani gari Yauri ne ko menene haka dai, na taɓa samun labarin sai da ka tsallake rijiya da baya, tunda sai da aka zo ana ta neman ka hotel hotel dai, da ƙyar ka samu Allah ya tsallakar da kai. To irin wayannan abubuwan, duk wanda zai ce yana gwagwarmaya don samarwa da jama'a mafita akan wani abu da ya shige musu duhu, ko kuma fito da wani labari da ake ganin zai taimaka wajen warware wasu matsaloli, to kawai ka sa a ranka cewar ka shiga layin faɗa da irin waɗancan mutane da suke da ma'aikatan da suke ƙirƙiro irin wannan labari domin su raba kan al'umma. Kuma abin jin daɗi shine tunda aka fara ya dawo ya bayyana cewar yana nan. Kamar yadda ake magana an kama shi. Ka san ma'aikata na masu kula da gidajen ajiya da gyaran hali sun yi magana a kai.
Sun musanta labarin ba?
Kamar ɓangaren DSS ma sun yi magana a kai, su ma sun mutunta cewar baya hannunsa. To amma kowane aiki da ka sani akwai tsare-tsarensa. Akwai aikin da kamar shi ɗin ya kamata a ce yana hutawar. Ya kamata a ce lokaci zuwa lokaci ya koma ya ƙara yin shiri, la'akari da irin ƙalubalen da yake gabansa. Kuma ina tunanin hakan yake yi, kuma na tabbatar da cewa tun da yanzu ya bayyana a kafafen sada zumunta an tabbatar yana nan. To ina yi wa masu bibiyarsa da sauran wanda suke bashi ƙwarin gwiwa cewar in Allah da lokacin da zai dawo, na tabbatar ya yi wani shiri da zai ƙara fito da wasu abubuwan domin taimakawa mutanen da aka tauye musu haƙƙinsu a sassa daban-daban na Najeriya.
A wannan gaɓa su al'umma, musamman masu bibiyar irin waɗannan kafafe na sada zumuntar zamani, ba mu sani ba waɗanne shawarwari za ka ba su domin i zamana kamar ya zama musu wata hanya ta tantance labaran da za su dinga gani a kafafen sada zumuntar, yadda za su fahimci wannan labarin da sun gan shi gaskiya ne, wannan labarin da sun gan shi kuma na ƙanzon kurege ne.
To, akwai hanyoyi da dama, duk da dai ba ni da gogewa mai ƙarfin da zan iya fahimtar da cewar in ka ga labari wannan mai inganci ne ko kuma akasin haka. Amma dai abin da na sani shine yana da kyau a ce duk wanda ya sa labari ka fara zuwa ka ga waye ya sa labarin.
Yana da tarihi ko gogewa ta aikin jarida.
Yana da kyau, yana da gogewa a wannan ɓangaren. Duk wanda ya sa, yawanci duk wani ɗan jarida a Najeriya ko kuma maƙwabtanmu da yake amfani da kafafen sada zumunta wajen wallafa wani labari, kama ko gidan rediyo ne mai zaman kansa ko na gwamnati ne ko shi a kan kansa ne individual. Duk wanda ya gan shi, kana shiga profile ɗinsa za ka ga wannan wane ne. Wanan nan kuma a gidan rediyo kaza yake aiki, a ko kuma wanan nan ɗan jarida ne mai zaman, kana shiga ba sai ka ɓata lokacin ka ba. Yawanci kuma da wuya, da wuya, da wuya ka ga ya wallafa wani labari na ƙanzon kurege. Saboda abin da ya fi mai da hankali shine yana kare darajarsa da mutuncinsa. Ka san mu a nan aikin namu abu ne mai matuƙar barazana a kan kanka a wajen abokanan aikinka a ce ka wallafa labarin ƙarya. Daga lokacin da ka wallafa labarin ƙarya, ina ganin ba na jin akwai ɓangare-ɓangare na aikin namu wanda na sama da mu da na ƙasa da mu suke ciki. Ina ganin sai a fi kwana 5 ko sati ana ta kai ruwa rana a kanka, wasu na a ɗauki mataki kan irin waɗannan abubuwan wanda na tabbatar da cewar ba za su zuba ido su bar abin haka ya tafi kara zube. Yana da kyau gaskiya duk wanda zai duba labari ko ya ga labari a kafafen sada zumuntan nan ya fara bincike kafin ma ya ɗauka shi, ko ba ɗan jarida ba ne ya posting a nashi page ɗin, ya yi bincike ya samu sahihanci na wannan labarin.
A ƙarshe, ita kanta gwamnatin ya kamata mu ba ta shawara dangane da hanyoyin da ya kamata ta bi ta magance irin wannan matsala, duba da ana yawan samun irin wannan raba kan mutane ko ce ƙirƙirar wa mutane abin da zai kawo musu shakku a cikin zukatansu. Misali, ko na baya-bayan nan ka ga akwai kafar da ta wallafa labarin cewa gwamnatin tarayya ko shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke wasu ministocinsa guda uku, kamar ƙaramin ministan tsaro da shi ministan tsaron Badaru Abubakar, har ma da ministan lantarki. Wace shawara za a bayar a wannan gaba?
To, wannan labari da ka fitar ni kaina, da aka fitar ni kaina na gan shi, kuma daga baya na ji an musanta an abin nan. Akwai wani abu guda ɗaya da wasu daga cikin mutane dai suke yi.
Kishin kishin kawai zaka ji. Kishin kishin kawai zaka ji. Wanda in ka ji kishin kishin cewar abu kaza zai faru ko kuma zai faru, to kana da hanyoyi da yawa da zaka bincika domin ka tabbatar da wannan abu. Ko yaya ne dai a ce kafin ka yi labarin kana da wani abu da ka ɗan dogara da shi, ko yaya ne kana da hujja. To wasu daga ciki kawai fatan su shine su fara fitar da labarin, su fara wallafawa.
A ce su ne farko.
A ce su ne farko suka wallafa. Yanzu kuma an ce kai ne farko ka wallafa, kana ganin ka yi nasara, kuma an bincika labari ba haka yake ba. Kaga ka dawo na ƙarshen ƙarshen ƙarshe ƙarshe kenan. In an jima an ka ƙara wallafa irin wannan, sai a ce babu kai ma gabaki ɗaya, tunda ba za a bi ka ba. Ka yi labarin da bai dace ba. Ita kuma gwamnati, kasancewar al'umma take mulka, kuma wannan yanayi da muke ciki shine yanayi na dimokuraɗiyya. A cikin wannan mulki kuma kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba kowane ɗan Najeriya damar faɗin albarkacin bakinsa ba tare da cin mutuncin wani ko tozarta wani ko kuma wasu abubuwa da kai kanka a matsayinka na ɗan adam ka san yin su ba daidai ba ne a wajen a rayuwarka, saboda kare mutuncinka, da in ka mutunta wani za a mutunta ka. Ya kamata a ce duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, ka fara duba mutuncinka. Wannan in ka yi shi zai taɓa mutuncinka, wannan in ka yi shi zai taɓa darajarka. Ka yi wannan, ka sa kuma tsoron Allah a ranka. Duk abin da ya kamata ka yi, ka tabbatar da cewa wannan daidai ne, wannan ba daidai ba. Kuma irin waɗannan masu wannan aiki, a sa mu a cikin addu'a gaba ɗaya, musamman su ordinary president, tabbas suna cikin yanayi mara daɗi da dai abubuwa makamantansu. Muna addu'a na barazana da sauransu.
Na barazana
Kuma muna addu'ar Allah Ubangiji ya kawo mafita, Allah ya kawo mafita, Allah ya kawo mafita, Allah kuma ya kare al'ummar musulmi yadda a ko ina suke a faɗin duniya. Wayannan kuma abubuwa da suke faruwa a sassa daban-daban na Najeriya, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin su.
Amin ya rabbi, da ma duniyar musulmi gaba ɗaya. Masu kallon, yadda ta kasance kenan dangane da wannan ‘yar tattaunawa da muke tare da ɗan uwa abokin aiki Buhari Ali Abdullahi, wanda kuka ji mu da shi dangane da abin da ya shafi kawo ƙarshen wannan cece-kuce da ake yi dangane da ɓatan daban da ake maganar Ordinary Ahmad Isa ya yi, wato mai shirin nan na Brekete Family. Fatanmu shine al'umma su ci gaba da bibiyar wannan kafa ta yadda zai zama mun ci gaba da kawo muku sahihan labarai yadda ya kamata. Bashir Ahmad Gasau yake cewa mu wuni lafiya.